باب المتيمم هل ينفخ فيهما. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة حدثنا حكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن.
عن زر.
عن زر، نعم، عن زر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه قال: جاء رجل إلى عمر بن الخطاب فقال: إني أجنبت فلم أصب الماء. فقال عمار بن ياسر لعمر بن الخطاب: أما تذكر أنا كنا في سفر أنا وأنت، فأما أنت فلم تصلي، وأما أنا فتمأكت فصليت. فذكرت للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما كان يكفيك هكذا. فضرب النبي صلى الله عليه وسلم بكفيه الأرض ونفخ فيهما، ثم مسح بهما وجهه وكفيه.
جزاك الله خير. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa wannan yinin na Juma'a. Yau muna 30 koko 29 ga watan Jimadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447.
Ɗaya ga wata. Sun ce an ga wata.
Lam ukhbar bi dhalik. 1 ga watan Jimadal Thani. Jazakallahu khair. Asalin karatun, kamar yadda aka saba, Mala Abubakar ke gabatar da shi. Sun je ta'aziyya a Kano wurin ɗan uwa, sai nemi a gabatar a madadinsa. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya dawo da su lafiya. Kamar yadda aka sani, ana kitabu at-tayammum. Babun da za mu yi matashiya kai shine babun da malam ya ce: babu almutayammimu hal yanfakhu fiha a fihima. Shin mutumin da ya zo yin taimama zai yi busa a hannunsa? Zan ɗan mai da mu karatun da muka sani, shine asali akwai abubuwa da aka ambata dangane da taimama a mazhabobi dukansu, wanda Imamul Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala yana ƙoƙarin ya yi babi akan wani abu da yake da asali a wata mazhaba don ya nuni akan tabbatuwar abun ko rashin tabbatuwarsa. Dan na ganin za ku iya tunowa karatun da muka yi wata ran irin haka da malam bai zo ba, mun tattauna akan a ɓangaren alwala. To akwai abubuwa da wasu lokuta da ake gina su a mazhaba ƙarƙashin wasu hadisai da ba su inganta ba, ko kuma ƙarƙashin wani istinbati, ko kuma ƙarƙashin wata mahanga ingantacciya daga gurin magabata. To al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa yakan yi ƙoƙarin fuskantar da wannan fahimta. Idan ta dace da wani hadisi da ya zo a wannan babin, sai a yi ta tafiya a kai. Idan bata dace ba, zahirin hadisi yana cin karo da wannan matsayin, sai a ajiye wannan matsayin, sai a tafi akan abin da hadisi ya yi ishara a kai. Kamar yadda muka sani, taimama matsayin ta ɗaya da alwala. Ga wannan an yi shi a baya. Duk abin da taimama take yi, alwala tana yi. Duk abin da ke warware taimama yana warware alwala. Ƙa'idojin da wasu malamai ke sawa, malam zai magana a kansu, cewa taimama ƙarfinta bai kai na alwala ba, sai dai a yi sallah ɗaya da ita ta farilla, a an matsa a yi wata nafila, daga nan gurin ta lalace. Su wannan ma malam ya yi babuka a kai da insha Allah za mu je kansu da yardar Allah. A babinmu shine in mutum ya yi ya buga tafukan hannayensa a ƙasa, da mun san dama mai taimama zai buga hannu ne sau biyu a ƙasa. Bugun farko zai yi wa tafin hannunsa da bayan hannunsa ya cuɗa. In ya haɗa tafukan hannayen, sannan ya shafi bayan hannayen iya zuwa wuyan hannu. Saɓani da aka yi, za a zo gwiwar hannu, hadisi bai inganta ba a kai. Wasu ma suna cewa idan alwala da ruwa za a zo gwiwar hannu, to wannan tun da ƙasa ne ya kamata a zarce duka ya kamata, sai suke ga za a iya kaiwa har hammata. To.
Amma abin da ya zo a hadisi shine iya tafin hannu, sannan bugu ɗaya. Wannan bugu na ɗayan ana idan mutum ya yi shi ka ya shafi hannunsa, sai kuma yin wani bugu ya yi a fuskarsa a wani zancen. Amma dai abin da ya fi rinjaye shine bugu ɗaya za a yi, kamar yadda za mu gani a cikin hadisin, mutum sai ya shafi fuskarsa kuma shafa sau ɗaya. So idan mutum ya yi bugu a ƙasar, zai bushe, zai hure hannunsa ne, ko kuma kawai ba sai ya hure ba, haka zai ɗebo abin nan na ƙasar ya shafa a fuskarsa, ko kuma zai kakkaɓe? Zai kakkaɓe. Malam yake cewa a cikin hadisin mu da aka rawaito daga Adam, shine Adam bin Abi Iyas, kamar yadda kuka sani, ya rawaito hadisin mu daga Shu'ba, shine kamar yadda aka sani Shu'ba bin al-Hajjaj. Hakam ya rawaito daga, me kace a nuskarka?
Zar.
So dar wancan na
Nuska na zar.
Zayun ne ko zalun?
Zal.
Na Dalun mai dugu.
Za. Eh, dalin.
Ai zar kace, shi yasa nace zir. In dai mai zayun ne, wancan da na sani shine Zir bin Hubaish. So amma ban ji za'un zalun din naka ba ne ba, amma zar wannan haka sunansa yake, zar, ba wancan mai zir ba. Hadisin mu an a ciki yake cewa ja'a rajulun, Sai bin Abdurrahman yake cewa ya rawaito hadisin daga babansa, ya ce ja'a rajulun ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wani bawan Allah da ba ambaci sunansa ba ya zo gurin Umar ibn al-Khattab alaihi ridwanullahi ta'ala, ya ce inni ajnabtu, ya ce tabbas na samu kaina a halin janaba. Bai faɗi dalilin da yasa yayi janaba. Kuma mu kiyaye, a Larabci ba a sa ta'un a jikin kalmar janaba, sun ce kuskure ne. Mutum ba zai ce inni jitanabtu ba, in gane? In ka sa ta'un ka ce inni jita, sun ce abin nan abin ya fita daga yaren Larabci. Sai dai ka ce ajnabtu ko ajnabat in za a jingina wa mace, ko kuma a ce ajnabna. Ba za a kawo wannan ta'un din da wasu lokuta ake faɗinta a yaren Larabci ba, lahwan ko kuma in ce sahwan. A ce inni ajnabtu, tabbas na samu kaina a halin janaba, falam asbil ma, ban samu ruwan da zan yi wanka na janaba da shi. Tunda mun san dama in mutum ya samu kansa a halin janaba ana so ya wanka, kuma yadda ayar Qur'ani ta ambata ko yake cewa in kuntum marda wa ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghayt aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. So sai an samu wancan sharadin na lam tajidu ma'an. Yace ban samu ruwa ba. Faqala Ammar, sai Ammar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ya Ammar bin Yasir yake gaya wa Umar. An san waye Ammar bin Yasir? Dan abin nan Yasir da Sumayya. Me sunan mahaifin Sumayya, mahaifiyar Ammar? Sumayya mahaifiyar Ammar, me sunan babanta? Sunanta Sumayyatu bintu Al-Khayyat. Sumayyatu bintu Al-Khayyat. Yake cewa Ammar bin Yasir yake gaya wa Umar radiyallahu anhu, yake cewa ama tadhkur anna kunna fi safarin ana wa anta? Yace Umar, ko zaka iya tuno lokacin da muka samu kanmu a halin tafiya da ni da kai? Asali ba Ammar aka tambaya ba, an tambayi Umar. Mun gane? Dan a farkon hadisi cewa ja'a rajulun ila Umar, koko wani mutumi ya zo yake tambayar Umar, abin nan a matsayinsa na babba a wannan gura. Da aka tambayi Umar, kafin Umar ya buɗi baki, Ammar sai yake gaya wa Umar a matsayin matashiya ko abin nan ya tuna masa. Sun ce Ammar ya san matsayin Umar akan wannan qadiyya, kamar yadda za mu gani ma a cikin athar ɗin nan. Galibi idan wannan abun ya dawo, Ammar ya fahimci Umar yana ɗaukar wani matsayi mu'akis. Ma'anar mu'akis shine saɓanin abin da shi Ammar yake kai, shi Umar yake tafiya a kai. To sai mazai mai matashiya a nan gurin yake cewa Umar, ko za ka iya tunowa lokacin da muka samu kanmu ni da kai a halin tafiya, manzo Allah alaihi salam ya aike mu? Yace fa amma ana falam, fa amma anta falam tusalli. Yace kai in ka tuno a lokacin baka yi sallah ba. Me ya hana Umar yin sallah? Yana da janaba. In gani?
Ammar ya ce wa innama, ya ce wa amma ana fatama'aktu fa sallait. Yace amma ni da na samu kaina a halin janaba sai na yi tama'uk, shine sai na yi birgima, kamar yadda ya zo a wata riwaya yake cewa fatamarragtu kama tatamarragu dabba. Yace sai na yi birgima a cikin yashi kamar yadda dabba take raƙumi a doki idan zai wanka ko zai wannan birgimar tasa. Jama'a, wannan istinbati ne na sahabi. Asali ba idan mutum yana da abin nan bai da alwala yana so ya yi sallah, ba an ce zo ya taimama bai wanke iya hannu da fuska. To sai amma ya ga yanzu nan in ba a da alwala ne, yanzu idan kuma ba mutum janaba ce da shi fa yana buƙatar wanka ba alwala ba tukun. Sai yake ga bari ya ga tunda wanka wanke jiki ake gaba ɗaya, bari kawai ne birgima ko ina ya taɓa nasa ya samu nasa kasan na ƙasa. In an yi haka zai na zo ne sallata. Ƙasa ta wakilci ruwa kenan a nan ma, kamar yadda ƙasa ta wakilci ruwa a babin alwala. So wannan ijtihadi ne na Ammar alaihi ridwanullahi ta'ala. Yace sai Umar ya ce shi ba zai sallah ba sai ya samu ruwa. Ammar sai ya birgima a ƙasa kawai ya zo ya yi sallar shi. Yace fa zakartu lin nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Yace da muka dawo ni da kai Umar, sai muka gaya wa manzon Allah alaihi sallam, ko sai na gaya wa manzon Allah abin da ya faru. Yake cewa faqala annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah alaihi wasallam yake cewa inna ma kana yakfika hakaza. Yace ai ya wadatar da kai in kai haka. Yace fa daraba annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi kaffaihi al-arda, sai manzon Allah ya hada hannayensa biyu ya daki ƙasa da su, sannan wa nafakha fihima, sai busa a cikinsu. Sun ce asali annafhu huwa ma laysa fihi lu'abun ko rashashatu lu'ab. Idan an ce nafhu shine kayi busa haka, iska ne kaɗai za ta fito, babu rashasha, babu abin nan, babu yawu a ciki. Mun gane? Mutum ya busa haka ba abin nan, babu yawu a ciki, galibi yana riƙe yawun sai ya fitar da iska. Amma idan aka ce busa ko basaka, shine mutum ya fito da iska ta bakin shi tare da miyau da ganganye. In gane? Amma nafaka shine ayi busa akan wani abu ba tare da yawu ya fita ba. Zalla yake cewa, kun ce amma da yake ce zalla ya buga hannunsa a ƙasa, yake ce ya dago sai ya busa ya bushe ɗan rairayi ko kuma ɗan abin da ba a rasawa da hannunsa zai iya ɗebowa a ƙasa. Ya ce thumma masaha bihima wajhahu wa kaffaihi, sai maiki alaihi salatu wasalam da tafukan hannayensa duka guda biyu, masaha bihima wajhahu, sai ya shafi fuskarsa, wa kaffaihi, da tafukan hannayensa. Ina so mu kalli hadisin nan a zahirinsa. Shin a nan hannu ya kamata mutum ya fara shafawa ko fuska ya kamata mutum ya fara shafawa? Zahirin hadisin fuska. Idan mutum ya dangwalo ya fara da fuska, sannan ya zo ya yi hannu. Mun gane? Amma sun ce al-zahiru ghairul murad. Wannan ba wai an yi tartibi ana nufin at-tartibu ma at-tawali ba ne ba. Ma'ana tartibi ma at-tawali shine ana nufin sai da aka yi fuska aka yi hannu. Wasu lokuta ana kawo abu a jere, amma ba wai ana nufin daga wannan din sai wannan ba. Wasu ruwayoyin ne za su nuna mana haka, cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam a wani hadisin na daban ya zo a hadisin Abu Hurairah, ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam sai da ya fara da tafukan hannayensa, sannan sai ya yi ya shafa a fuskarsa. Mun gane? So wannan ba zahirin yadda ya zo a cikin hadisin nan haka yake a wannan tartibin ba. Darussan da za mu ɗauka cikin hadisi, abu na farko a ciki shine abin da malam ya bawa babun a kansa, cewa idan mutum ya buga hannunsa a ƙasa yana da kyau ya bushe, ya hure kafin ya fara sa wannan abun a jikinsa idan zai yi taimama. Sa'annan abu na biyu shine ya halasta mutumin da yake da janaba ya yi taimama ya je ya yi sallah. In gane? Ko akwai saɓani a kai? Babu. Ko ayar Qur'ani abin da ta nuna kenan: in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa. Ma'anar lamastumun nisa jama'tumun nisa. Idan kun yi jima'i da mata kuna da janaba, Sai Allah ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. So mutum yana da janaba ta mafarki ko ya kusanci iyali, ya leƙa ya leƙo babu ruwa, sharaɗin kenan lam tajidu ma'an, ba laifi ya taimama ya wuce je ya sallar shi. Mun gane? In akwai ruwa me ya kamata ya yi? Ya wanka. Idan aka zo wankan nan ya ga ruwan nan na sanyi ne, yana ga hakika idan ya yi amfani da shi zai cutu, me ya kamata ya yi? Ya tafasa. Jai babu wutan nefar da zai tafasa, sannan iya icensa na girki ya ƙare, garwashin kuma ya riga ya abin ya zama toka. Na sai ya taimama ga ruwa.
Saboda akwai dai matakai da amma da ya rasa zai nema saboda kada zai samu matsala.
Ba a yin taimama in akwai ruwa, sai dai in akwai jinya tattare da mutum. Amma ga ruwa ba za a yi taimama ba. Ku samun ma mutumin nan mafita, sannan an sama masa sai a sama mana madogarar wannan zancen. Mutumin nan zai yi alwala jama'a. Hujjar mu hadisin Amr bin al-As, ba Abdullahi ba, hadisin Amr bin al-As. Al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a kitabut tayammum, hadisi ne ingantacce. Amr bin al-As yana tare da wata tawaga da manzo Allah alaihi wasallam ya tura su jihadi, sariya kenan ko. Ana wancan gurin Amr bin al-As ya samu kansa a halin janaba, shine jagoran tafiyar. Yace da ya zo ya ga shine jagora, gashi yana da taimama, sannan ba zai a yana da janaba, afwan, yana da janaba, ba zai kuma iya yin amfani da ruwa da sunan wanka, ko ruwan yana ga ba zai wadatar da shi ya wanka ba. Yace sai na ɗauko ruwa na na yi alwala da shi in zo in ja mutane sallah. Da muka dawo sai nake gaya manzo Allah alaihi salam gafa abin da na yi. Yace manzo Allah bai ce da ni uffan ba. Suka ce shirin manzon Allah a nan gurin yana nuni akan iqrar, as-sukut ridan, wanda wannan abin malamai suka tafi akai. In gane yana da janaba, in yi amfani da ruwa yana ga zai cutu. Bal ma suna jingina abin da wani hadisi da shi ma mun karanta shi a baya a kitabul wudu. Wani sahabin ma'aiki alaihi salatu wasallam ya zo gurin sahabbai yake tambaye su, ya ce ya waye gari yana da janaba kuma gashi an mai rauni aka a wajen jihadi, kansa na ta zubar da jini, an samu an ɗan tare. Yake cewa akwai wanda ya san wani sauƙi a cikin ku da Allah da zai ɗan gaya min ɗan san yadda za a yi ne sallah? Gaba ɗaya suka haɗe baki iya wanda suke wurin, suka ce wallahi ba mu san wani karatu da ya nuna kana da sauƙi ba, gafarta malam, je kawai kai wanka. Yace wannan fa ina ga wannan ciwon in har na yi wanka wani abu zai iya faruwa. Suka ce a iya abin da muka sani na karatu kawai wanka za ka yi. Haka bawan Allah ya ɗebo ruwa ya je shi a gurin da yake wankan, a nan aka ɗebo gawarsa. Da aka zo aka sanar da ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ya ce qataltumuhu qatalahumullah. Ya ce wallahi ku kuka kashe shi, ba ku kyauta ba. Dan ma'anan qatalahumullah kamar bakar addu'a manzo Allah alaihi salam ya musu, da yake nuna kamar me yasa suka ba da wannan fatawar a wannan mahallin. Har manzo Allah alaihi salam ya ƙara da cewa, yake cewa maganin jahilci shine su'al. Yace amma kana dawa al'i as-su'al, idan baka san karatun abu ba ka tura mutum gurin wanda ya sani, ko kuma kai ka tambaya sai ka isar da wannan karatun. So ya ja musu kunne a kai kuma ya jingina laifin wannan abu. Sai dai wani abu da ya kamata mu ƙara ganewa a nan shine, duk da a cikin wancan hadisin manzo Allah ya ce su suka kashe shi, mun ji cewa manzo Allah ya tsaye musu da haddi. Manzo Allah bai tsaye musu da haddi ba. Munasabar haka shine zajir, shine mutum ya iya ƙoƙari ya ga yana tsantseni wajen sakin abubuwan da suke da alaka da rayuwar mutane, lahirarsu da kuma duniyarsu. Idan har wani abu ya taso, amma kana dawa al'i as-su'al, sai mutum ya tambaya akan wannan mas'ala. Abu na uku a cikin hadisin mu, kamar yadda zahirin sa yake nunawa, shine babu laifi ko da akwai wanda ya fi kowa karatu a wuri, idan wani ya tuno wani karatu ya iya mai tunatar da shi ta hanya ta lalama. A nan Ammar ba shi aka tambaya balma abin da ya kamata shine Ammar ya shiru ya jira amsar Amirul Mu'minin. Amma Ammar sai maza ya bujuro da wannan qadiyyar. Na ga Za ku yi tunowa a karatun da muke na Raf'ul Malam, a ciki akwai gurin da har sai da Umar bin Khattab ya ce wa Ammar, "Ni fa ban tuno wannan abin da muka yi da kai." Sai Ammar yake cewa, "Umar, in ka so, idan kana ga kada na kawo saɓani a cikin al'umma, ba zan ƙara faɗin wannan hadisin ba, kai ta ake tafiya akan abin da Umar ya gani." Umar ya ce, "A ba zan hana ka ba, karatu ne, ka riga ka sani, ni mantawa ne, amma ni dai ban iya tuno cewa wani abu ya faru har an yi haka, mun zo an yi wani abu haka ba." Sai yake cewa, "Nuwallika ma tawallaita, za mu rataya maka abin da ka ɗebo wa kanka. So in kana ga haka shine daidai dan ka faɗi, babu matsala, ka dai tanadi hujjar da zaka kare kanka gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin hadisin mu zahiri akwai batu akan cewa a babun taimama duka ɗaya ake a ƙasa, sabanin abin da yake a mazhaba. Abin da yake a mazhaba shine duka biyu ake yi. Sun ce darbatul lil wajhi wa darbatul lil kaffai. Zaka bugi ƙasa na farko, idan ka buga ka busa, ka shafa a hannu ko ina ya samu, sa'annan ka ƙara bugun ƙasa ka busa, sai ka shafa a fuska. So wannan hadisin zahirinsa ya sabawa abin da aka tafi akai a mazhaba, kuma wannan shine da dai insha Allah. Hadisin da ya batu akan darbatain hadisi ne da'ifi. Haka al-Imam Abu Dawud ya kawo shi, haka al-Imam Tirmidhi suka kawo shi. Imam Tirmidhi ya ishara akan raunin hadisin da yake magana akan darbatain, in gane, ya batu akan rashin ingancin wannan hadisi. So kulasar babu mu shine ya halasta mutum ya ɗebo ya bushe, amma mutum zai iya tafewa, to da a zahiri nan manzo Allah bushewa ya. Mutum zai iya tafe ya haɗe hannunsa haka saboda ya kakkaɓe wannan ƙasar? Na'am? Na'am, kake cewa? Me hujjar?
Nassin ya kwanta, amma dai zahiri ne.
In bai da haƙware kenan ko?
Ai da iska bai da alaƙa.
Tana da shi. Wata ranka ce mara haƙori ya busa iska ka gani, sai ya watso da yawa in ba haƙwara, ko aƙalla a ce babu guda huɗu na farko na tsakiya, a ce ɗan huro min iska. Suna da alaƙa. Me yasa ba za a yi haka ba jama'a idan an dangwalo ƙasa? Na?
Haka.
So nake in san inda aka samu, ba cewa ne ba haka ba. Na.
Ya kwanta ma.
An tada shi da Allah, dan tada shi. Wani ya tada Abu Jafar ya manta. In babu, mu tsaya akan abin da nassi ya tsaya akai. Na'am, muna kan nassi jama'a. Kawai za a hura. Za a hura. In mutum yana da matsala da bakinsa kuma sai ya kakkaɗa, amma matuƙar baki lafiya lau zai iya busa ya busa, shi ke nan a wuce wani. Na'am, babi na gaba.
باب التيمم للوجه والكفين. قال حدثنا حجاج قال أخبرنا شعبة أخبرني حكم عن ذر عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه قال: قال عمار بهذا، وضرب شعبة بيديه الأرض ثم أدناهما من فيه ثم مسح وجهه وكفيه. وقال النضر أخبرنا شعبة عن الحكم قال: سمعت ذر يقول عن ابن عبد الرحمن بن أبزى قال: قال حكم: وقد سمعته من ابن عبد الرحمن عن أبيه قال: قال عمار. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه أنه شهد عمر وقال له عمار: كنا في سرية فأجنبنا، وقال: تفل فيهما. قال حدثنا محمد بن كثير أخبرنا شعبة عن حكم عن ذر عن عبد الرحمن بن أبزى عن عبد الرحمن قال: قال عمار لعمر: تمعكت فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يكفيك الوجه والكفان. قال
Na'am, yakfika.
يكفيك الوجه والكفان.
Shine da dai mai kaffan.
قال حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن حكم عن ذر.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ma'azira. Yakfika alwajhu Wal kaffan.
والكفان.
Yanzu al-i'rabi kaffan anan me matsayin sa aka?
Alwajhu wal kaffan. Al-kaffan mubtada mu'akhkhar, mubtada mu'akhkhar. Ka'idar mubtada ba yana zuwa da rafa'a ba ko? Idan musanna ne, da me yake yin rafa'a? Al-musanna yurfa'u bil alif wa yujarru wa yunsabu bil ya. So la'alla dai nuskar da ta zo ta alwajhu wal kaffan shi yafi zama daidai sama da alwajhu wal kaffain, tunda ai alwajhu kaga rufa'a ne da shi ko? So idan za mu yi rufa a kaffu guda biyu, ya kamata ya zama kaffani ne ba kaffain. Na'am, ci gaba.
قال حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن عن عبد الرحمن قال شهدت عمر فقال له عمار وساق الحديث. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر حدثنا شعبة عن الحكم عن ذر عن ابن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه قال قال عمار فضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده الأرض فمسح وجهه وكفيه.
Zai jazakallahu khairan. A duka wayannan hadisan da malam ya karanta duka suna nuni akan ana shafar fuska da hannu. Sannan jama'a, a hannu na ɗan adam idan an ce alkaf shine tafin hannu, iya wannan gurin da ya ɗan fi haske shine alkaf. Alkaffun nan akwai wuraren da suka zo a karatu, duk abin da ake buƙata ya amfani da iyasu. Duk wanda ya ƙara wani abin da ba su ba ya saba wa karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Misali, in mutum zai yi ruku'i, abin da shari'ar musulunci ta buƙata, tafin hannunsa ya dunkule abin nan doron gwiwar shi. Misali, nan ita ce gwiwar mutum, ya dunkule abin nan iyana, ba a so singalalan shi ya shimfiɗa akan cinyarsa idan yana ruku'i. So iya hannun kawai ake buƙata akan abin nan, akan gwiwarsa, ba wannan. Sannan an zo sujjada, kamar yadda muka sani, akwai waɗanda la'alla ko saboda gajiya ko girman jiki, mutum za ga ya shimfiɗa hannun har gwiwar hannunsa nan tana taɓa ƙasa. Abin da ake buƙata a sujjada, kamar yadda ya zo a hadisi, gaɓoɓi ne guda bakwai, cikinsu akwai alkaffu, tafin hannu kaɗai shi ake buƙata a ƙasa in mutum zai sujjada. So shi yasa tafin hannu in ya hau sai ka ɗago sauran abin da ya rage. Idan an matsa la'alla saboda gefenka da gefe a ɗan matse, ba laifi ka ɗan san yadda za ka yi, amma dai nan ba ruwansa da ƙasa. Idan ka ce ma sai ya taɓa wani abu, shine zancen da muka yi a wani lokaci. Misali, mutum yana ƙiyamun laili, ya yi doguwar sujjada, ya haka ya ji hannunsa ya gaji, zai iya dogara gwiwar hannunsa a jikin cinyarsa don ya ɗan sarara. So irin wannan zai ɗan dinga ɗan sararawa da ita, ita ma akan gwiwa, ba wai akan ƙasa ya ce zai shimfiɗa haka ba. Me yasa ba za a shimfiɗa ba? Saboda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya hana wasu abebai guda shida a cikin sallah. Ya ce koyi ne na dabbobi, cikinsa akwai alimbisatu kan bisatil kalb ko as-sab', shine mutum ya dinga kwanciya kaman yanda ya dinga sujjada kaman yanda kare ke kwanciya. Galibi da kare da zaki da wane ne, in sun tashi kwanciya, ƙafafun baya suna lankwashe su, na gaba sai su yi haka da su gaba ɗaya, zauna suna kallon mutane. Su manzo Allah ya sallama yake cewa kada wani daga cikin ku in zai sujjada yayi irin yadda as-sab' suke ko kuma sauran dabbobi suke. Ba a buƙatar gwiwar hannu a ƙasa, bal sun galale gaba ɗaya ba a so ya taɓa ƙasa. To kaga alkafu ake buƙata. Akwai wuraren da shari'ar musulunci ta ambaci al-yadd amma ana nufin alkaf. Wannan duka kaf ya zo inda na yi batun nan. Gurin da Allah ya ambaci al-yadu amma ana nufin alkaf, inda Allah yake cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da barawo da barauniya mace, in ta tabbata sauran rukunai sun cika, a yanke hannayensu. Jama'a, da larabci idan an ce al-yadu shine tun daga tsinin yatsaka har zuwa kafaɗa, har zuwa kafaɗa. Ubangiji ya ce a yanke hannayensu jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Waye sanar da mu cewa iya nan ko iya nan ake nufi? Dan asalin yadda shine zuwa nan. To ta za a yi magana cewa wannan faqtahu aydiyahuma din ga daidai gunda ake so a yanke? Sunnar ma'aiki alayhi salatu wassalam da kuma aikin manzon Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam ya sa a yanke hannu, da aka tashi yankewa aka yanke alkaf.
Mun gane? So akwai wuraren da za a ambaci al-yadu amma ana nufin alkaf. Amma nan saboda a nuna maka wanda suka tafi akan cewa in ka zo yin taimama za ka shafi abin nan na hannunka har zuwa gwiwa, wannan zancen akwai shi a mazhaba. Mun gane? Za ka shafo har zuwa gwiwar hannu. Zahirin hadisan gaba ɗaya ba ma ruwa yadda kai tsaye ta yi ishara akan alyadu, sai ake tabbatu akan alkaf, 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 dan a nuna maka a taimama ba a so abin ya wuce tafin hannayenka zuwa wuyar hannu. Wannan ya wadata. Mun gane? So wannan dai shine saƙon da ke cikin waɗancan. Sannan abu na biyu, abin da muka yi magana a kansa na cewa duka ɗaya ake ba duka biyu ba. Hadisin da ya zo akan mutum zai darbatan lil wajhi wa darbatan lil kaffayn, wannan hadisin bai inganta ba kai tsaye, walaysa al'amalu alayhi. Na'am.
باب الصعيد الطيب وضوء المسلم يكفيه من الماء. وقال الحسن: يجزئه تيمم ما لم يحدث. وأما نعم، ما لم يحدث.
ما لم جيد.
وأما ابن عباس وهو متيمم. وقال يحيى بن سعيد: لا بأس بالصلاة على السبكة والتيمم بها.
جيد.
قال
Bari mu fassara babin nan saboda mu ji daɗin shiga. Malam ya ce babu sa'id at-tayyib wudu'a al-muslim ko wudu'ul muslim, babi da yake batu akan as-sa'id. Ba a cikin aya Allah ya ce fata yammamu sa'idan ba? Sa'idan din wancan bai mai sadun ne ko sa'idan tayyiba. Me ma'anan as-sa'id? Sun ce huwa kullu ma sa'ada ala wajhi al-ard, duk abin da yake saman ƙasa, yake doran ƙasa, yake bayan ƙasa, ana ce da shi sa'id. Mun gane kasat. So da aka ce fata yammamu sa'idan tayyiba, ana nufin duk abin da asalinsa ƙasa ne, yana bayan ƙasa, mutum zai iya yin taimama da shi. Don haka in an samu jar ƙasa da yashi da bakar ƙasa da laka da duk wata kowace irin nau'in ƙasa da goli da abin nan da kanwa da duk abin da yake bayan ƙasa, matuƙar a kai yake, bal hatta gurin da suke da abin nan na ko manguli ko wani abu da irin waɗannan dai na gishiri, a ce a wannan shi yafi yawa, duk abin da yake irin wannan yanayin za a iya dangwalarsa a yi taimama a kai. Mun gane? A yi taimama da shi. Bal ba ma wannan ba, da za a sami yanayin da misali babu wannan, mutane suna rayuwa ne akan dutse gaba ɗaya, mutum zai iya zuwa ya dangwali kan dutsen nan ya yi taimama da shi. Mun gane? Yar ƙura-ƙurar da take saman dutsen nan da ba a rasawa ta wadatar da shi, ba sai an je an nemi abin nan na turab ba. Sunan za mu gane ibarar Ƙur'ani da aka ce sa'idan ya fi a ce turaban. Dan an ce turab, kaga yanzu wanda zai zo ya dangwali jikin abin nan dutse bai aiki da ayar ba zahiri. To amma sai Ubangiji ya amfani da lafazin sa'id dan ya ishara akan duk abin da yake bayan ƙasa, kowane iri ne, in dai akan ƙasar haka yake, ba zuba shi aka yi ba, mutum zai iya yin taimama da shi kuma a wuce wurin. Yace as-sayyid at-tayyib wudu'ul muslim, duk abin da yake doron bayan ƙasa ruwan alwala ne wa musulmi. Kalmar wudu in ta zo da fatha a wawu tana nufin alma'ul musta'malu lil wudu, ruwan da ake amfani da shi na alwala. In ta zo ta da dhumma, masdari ne na kalmar alwala kamar yadda muka sani. To manzo Allah sallam, malam yake cewa duk abin da yake bayan ƙasa musulmi zai iya dangwala sai yayi taimama da shi. Yake cewa yakfihi min alma, zai wadatar da shi da yin amfani da ruwa. Yace wa qala al-Hasan, al-Allama al-Imam Hasan al-Basri alaihi rahmatullahi ta'ala, yake cewa yujzi'uhu at-tayammum ma lam yuhdith. Yace ya wadatar da mutum in yayi taimama ya ci gaba da amfani da taimamarsa matuƙar bai yi abin nan ba, bai yi kari ba. Kaga wannan ma kusan zaka ce ya ci karo da abin da muka gina akan sa a mazhaba. A mazhaba yanzu da a ce mutum da taimama yayi sallar magariba, ba rihi yayi ba, ba komai, kila ma yana zaune a masallaci a wurin da ya sallar, amma ba zai kuma yin wata sallar farilla da wannan taimama ba, sai ya kuma nemo wata ƙasar ya yi wata taimama sannan ya iya yin sallar isha da ita. Sauƙin da aka mar shine zai iya yin nafilfilin da ake bayan sallar magariba ko, amma yana yi ta yi expire, kamar tana da wani validity haka, da lokacin ya yi shikenan ta sauka aiki.
So a nan gurin malam ya kawo zancen Hassan Albasri alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce yujzi'uhu tayammum ma lam yuhdith. Wannan zancen na Hassan shine abin da galibin malamai suka tafi akai, cikin su hadda Imam Malik alaihi rahmatullahi ta'ala. Haka Sahnun ya kawo cikin Mudawwana ta Ibn al-Qasim cewa an tambayi Malik akan lokaci da za a iya warware, da za a ajiye taimama. Misali a ce taimama ta yi salahiyarta ta kare, ta yi expire. Yake cewa shi bai ji wani daga cikin malaman da yake ɗaukar karatu wurinsu suna ba da fatawa akan haka ba. So kaga ko da misali mun samu wannan zancen a cikin mazhaba, mai mazhabar alaihi rahmatullahi ta'ala ga abin da ya tafi akai, abin da ya kamata kenan a tafi akai. Kuma wani abu na biyu shine, ko da Imam Malik bai tafi akai ba, idan zahirin hadisai ko athar da ake da su daga sahabbai suna nuni akan hakan za a yi, hakan za a yi insha Allah. In gane? Tunda kowannen su yana cewa idza sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Duk hadisin da ya inganta kawai ku sa shi a cikin mazhabata, kamar yana nufin shi ma fatawarsa kenan inda wannan abin ya riske shi alaihi rahmatullahi ta'ala. Malaki cewa wa amma Ibn Abbas wa huwa mutayammim. Abdullahi bin Abbas alaihi rahmatullahi ta'ala ya ja mutane sallah da taimama. Wannan ma yana cikin abin da yake a mazhabar wasu malamai cewa mai taimama ba zai ja masu alwala da ruwa ba, saboda kamar taimama tana da wani inferiority, irin matsayinta bai kai na alwala ba. So ya kamata ya zama duk mai alwala shine a lungun liman, masu taimama kuma ya zama suna daga cikin 'yan baya. So a nan gurin malam ya kawo athar ɗin nan, a nan bai kawo mana sanadi ba, dan Imam Bukhari bai haɗu da Abdullahi bin Abbas. Abdurrazzaq ya fitar da athar ɗin nan da sanadinsa a cikin littafinsa na Musannaf cewa Abdullahi bin Abbas alaihi rahmatullahi ta'ala ya ja mutane da taimama. Wanda Abdullahi bin Abbas dai alam ne sananne, suna ce da shi habrul umma wa tarjumanul Qur'an radiyallahu ta'ala anhuma. So wannan da yana nuni akan halascin mai taimama ya ja masu alwala sallah. Yake cewa wa qala Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id shine al-Qattan, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci wanda yayi zamani da Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala, faqihi ne na gaske, ya san karatu. Yake cewa la ba'sa bis salati ala sabkha, ba laifi idan an yi sallah akan asabakha. Wace ce sabakha jama'a? Ƙasar da take da kanwa kanwa, ba laifi a yi sallah akan ta. Yace wata yammumu biha, sannan ba laifi dan an yi taimama da ita. Ina ga dai an fahimci abin da muka yi magana akan as-sa'id, kusan ba za mu yi mamakin zancen nan ba. Sa'id huwa kullu ma sa'ada ala wajhi al-ard. To duk abin da yake bayan ƙasa, da Larabci ba a cewa batinil ard. Batinil ard shine cikin kabari, amma wajhil ard mu da Hausa ana ce bayan ƙasa, amma da Larabci idan za a faɗi bayan ƙasa ce ake waje fuskar ƙasa, amma nan ne fuskarta, bayan ta yana can ƙasa. Mun gane? So as-sa'idu kullu ma sa'ida ala wajhil ard, duk abin da yake wato a bayan wannan ƙasar za a iya yin taimama da shi, kuma za a iya yin sallah a kai. Jayyid, hadisan babu mu insha Allah sai mu taƙaita akan su. Wai hadisin nan kamar yana da tsayi. Bismillah.
قال حدثنا مسدد قال حدثني يحيى بن سعيد قال حدثنا عوف قال حدثنا أبو رجاء عن عمران قال كنا في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم وإنا أسرينا حتى كنا في آخر الليل، وقعنا وقعة ولا وقعة أحلى عند المسافر منها، فما أيقظنا إلا حر الشمس، وكان أول من استيقظ فلان ثم فلان ثم فلان، يسميهم أبو رجاء، فنسي عوف ثم عمر بن الخطاب الرابع. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نام لم يوقظ حتى يكون هو يستيقظ، لأن لا ندري ما يحدث له في نومه. فلما استيقظ عمر ورأى ما أصاب الناس، وكان رجلا جليلا، فكبر ورفع صوته بالتكبير، فما زال يكبر ويرفع صوته بالتكبير حتى استيقظ بصوت النبي صلى الله عليه وسلم. فلما استيقظ شكوا إليه الذي أصابهم، قال: لا ضير أو لا يضير، ارتهلوا. فارتحل فصار غير بعيدا، ثم نزل فدعا بالوضوء فتوضأ، ونودي بالصلاة فصلى بالناس. فلما انفتل من صلاته إذا هو برجل معتزل لم يصلي مع القوم. قال: ما منعك يا فلان أن تصلي مع القوم؟ قال: أصابتني جنابة ولا ماء. قال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. ثم صار النبي صلى الله عليه وسلم فاشتكى إليه الناس من العطش فنزل.
Min al'atash.
نعم، من العطش.
Me bambancin su, al'atashu da al'atas?
Adas.
Na'am.
Adas shine kishirwa.
Atas.
Adas kuma atishawa.
Kwarai da gaske, jazakallahu khairan. So atash ne anan ko?
Eh, adas ne.
Dai.
نعم. فنزل فدعا فلانا كان يسميه أبو رجاء، نسيه عوف، ودعا عليا فقال: اذهبا فابتغيا الماء. فانطلقا فتلقيا امرأة بين مزادتين أو سطيحتين من ماء على بعير لها، فقال لها: أين الماء؟ قالت: أهلي بالماء أمس هذه الساعة ونفرنا خلوفا. قال لها: انطلقي إذن. قالت: إلى أين؟ قال: إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: الذي يقال له السابي. قال: هو الذي تعنين، فانطلقي. فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وحدثاه الحديث. قال: فاستنزلوها عن بعيرها، ودعا النبي صلى الله عليه وسلم إناء ففرغ فيه من أفواه المزادتين أو السطيحتين وأوكأ أفواههما وأطلق الغزالي، ونودي في الناس: اسقوا واستقوا، فسقى من شاء واستقى من شاء. وكان آخر ذاك أن أعطى الذي أصابته.
Wa atlaq al-ghazali ne a wurinka ko wa atlaq al-azali?
نعم. وأطلق العزالي.
Na'am.
نعم، وأطلق العزالي، ونودي في الناس: اسقوا واستقوا، فسقى من شاء واستقى من شاء. وكان آخر ذاك أن أعطى الذي أصابته الجنابة إناء من ماء، قال: اذهب فأفرغه عليه. وهي قائمة تنظر إلى ما يفعل بمائها. ويم الله لقد أقلع عنها، وإنه ليخيل إلينا أنها أشد ملأة منها حين ابتدأ فيها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجمعوا لها. فجمعوا لها من بين عجوة ودقيقة وسويقة حتى جمعوا لها طعاما، فجعلوا لها في ثوب وحملوها على بعيرها ووضعوا الثوب بين يديها. قال لها: تعلمين ما رزقنا من مائك شيئا، ولكن الله هو الذي أسقانا. فأتت أهلها وقد استحبست عنهم، قالوا: ما حبسك يا فلانة؟ قالت: العجب، لقيني رجلان فذهبا بي إلى هذا الذي يقال له السابع، ففعل كذا وكذا، فوالله إنه لأسحر الناس من بين هذه وهذه. وقالت بإصبعيها الوسطى والسبابة، فرفعتهما إلى السماء، تعني السماء والأرض، أو إنه لرسول الله حقا. فكان المسلمون بعد ذلك يجيرون على من حولها من المشركين ولا يصيبون الصرم الذي هي منه. فقالت يوما لقومها: ما أرى أن هؤلاء القوم يدعونكم عمدا، فهل لكم في الإسلام؟ نعم، فأطاعوها فدخلوا في الإسلام.
Jazakallahu khairan. Malam yake cewa ba, na'am.
قال أبو عبد الله.
Okay, akwai saura?
قال أبو عبد الله.
Eh, kamar ni ma nuskar hannuna babu, babunka ya ƙare?
Ba na kare.
Khalas, insha Allah bar mu dan tattauna. Jayyid. Mun yi batu akan tarjamar. Malam yake cewa a hadisin mu daga sahabin manzo Allah Imran bin Husayn. Muna tare. Hadisin daga Abu Raja, daga Imran bin Husayn alaihi ridwanullahi ta'ala, ya ce kunna fi safarin ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa inna asrayna hatta kunna fi akhir al-layl. Yace mun kasance a wata tafiya da muka yi tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Yace wa inna asraina, mu a wannan tafiyar mun yi tafiyar dare. Tafiyar dare ta ake cewa Isra. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan. Gani idan mutum yayi tafiya daga farkon dare zuwa cikin dare, za a ce da shi yayi Isra. Amma idan ya dan kwanta farkon dare sai ya tashi kamar tsakiyar dare ya fara tafiya, me ake ce da wannan? Addulja. Addulja shine sai da ka dan huta, misali ka tashi 12. Galibi a ƙasashen Larabawa suna wannan abun saboda zafin rana da kuma amincin hanya. Za ga mutum zai yi tafiya, misali yau ka ce misali zai tafi Kaduna ko zai tafi Maiduguri, kawai sai dai a gan shi da asuba. So da zai bacci, zai dan kwanta abinsa a nan, ba zai tashi ba sai 12, kawai sai ya hau hanya. Da dai gaskiya an jima ba a samu wannan yanayin ba a ƙasar. Allah ya da mana da zaman lafiya. So suna ce wannan addulja in ka dan huta, in baka huta ba a ce da shi al-isra. Yace wa inna asraina hatta kunna fi akhiril layl. Yace mun yi tafiya tun daga farkon dare har sai da muka kusa kaiwa ƙarshen dare, yana nufin dabda kusan hudowar alfijir. Yace waqa'na waqa'atan wala waqa'ata ahla 'inda al-musafir minha. Yace sai muka dan samu muka yi zango, irin zangon da babu zangon da matafi yake jin daɗi sama da irin wannan zangon. Shine a ce ka ɗan samu ka ɗan huta kafin gari ya waye. Sai muka ɗan yi zango saboda mu ɗan huta. Yace fa ma ayqazana illa harru shams. Yace ba abin da ya tashe mu daga wannan baccin da muke yi sai zafin rana. Kaga an wuce fitowar alfajir kenan ko? An tsallaka har rana ta fito. Ya batun sallar asuba ba a yi shi ba. Mun gane? A cikin tafiyar kuma akwai wa? Akwai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ya gaya mana a farko ko kunna fi safarin ma'a rasulillah, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam. A wannan kwanciyar kafin a kwanta sai da manzo Allah ya sallam ya sa Bilal, ya ce man yahrisuna, man yahrisu lana sabah. Yace waye zai dan kula mana saboda kar mu makara a sallar asuba, ya dan dinga mana dako. Bilal ya ce manzo Allah ba matsala sallallahu alaihi wasallam. Ce to ka dan kula. Bilal saboda kada a samu matsala ya kiya ma zauna, jingina yayi a tsaye a jikin dabbar, amma haka ya tafi. Yana cikin wanda zafin ranar ya tashe su. Duk wancan abubuwan kawai dai la'alla in ya ji ya dan tafi zai dan gyara, kuma ya tuntsire dai bai dai ji ciwo ba, ko kuma ya tafi ya zauna, almuhim dai amma farko a tsaye ya tsaya. Yace zai yi wa mutane, zai lura da mutane, zai lura da fitowar alfajir. So shi ma sai ranar ce ta tashe shi. So lokacin da aka tashi, ma'aiki alaihi salam ya ce ina Bilal? Yana zuwa bai ba da wani, bai faɗi wani abu, sai yake ce manzo Allah akhadha bi nafsi alladhi akhadha bi nafsika ya rasulullah. Yace manzo Allah irin abin da ya ɗauke ka shi ya ɗauke ni ne ma. So ba wai ni ɗaya ne a wannan al'amarin ba. So da suka gaba ɗaya farka saboda zafin rana, yake cewa fa ma yaqazana illa harra shan. Yace wa kana awwalu man istayqadha fulan. Mutumin farko da ya fara farkawa shine wani. A ruwayan nan ba a gaya mana shi ba. Yace thumma fulan. Abu Raja al-Utaridi yana ta ambata su, na farko kaza, na biyu kaza. Yace Auf bin Umar, ɗaya daga cikin masu riwayar hadisi, ya manta wa aka ambata, amma dai ya tabbatar an ambaci Umar shine na huɗu a tashi. In gane? An tabbatar Umar shine na huɗu a tashi, amma da na farko da na biyu da na uku suna daga cikin daruratul ilm. Suna cewa daruratul ilmu an-nisyan. Wani lokaci matsalar da ilimi ke da shi shine mantuwa, kuma wannan haka aka halicci dan adam da shi.
Da Allah yake cewa walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma. Manzo Allah yake faɗi cikin hadisi yake cewa nasiya Adamu fa nasiyat dhurriyyatuhu. Annabi Adam ya manta, zuriyarsa sai suke ta yin mantuwa kan abubuwa. Bal har suna ce ana cewa dan Adam al-insan ne saboda yawan mantuwa. In ce wa ma sumiyal insanu illa linasiyihi wa mal qalbu wala al qalbu illa annahu yataqallabu. Ba cewa dan Adam insan ba sai saboda yawan mantuwarsa. Anan yake cewa dai sai ya manta na farko da na biyu, amma da ya kiyaye akwai Umar radiyallahu anhu. Yace wa kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza nama lam yuqadh hatta yakuna huwa yastayqidh. Ma'aiki alaihi salatu wasallam, ji Imran bin Husayn ya ce in manzo Allah yana bacci sallallahu alaihi wasallam ba a tashin sa, sai dai ya tashi da kansa. Me yasa? Yace li'anna la nadri ma yahduthu fi nawmihi, ma yahduthu lahu fi nawmihi. Yace saboda ba mu san me yake faruwa a cikin baccin ba. Mafarkin annabawa mun san gaskiya ne ko? Annabi Ibrahim ya yi mafarki, Annabi Yusuf ya yi mafarki, haka ana ta samun mafarki mafarki a tsakaninsu, wanda kowanne ana ɗaukar sa a matsayin wahayi. So ma'aiki alayhi salam ya sha ya kwanta ya tashi ya ce musu an mai ko kuma ya ga kaza a cikin baccinsa. Amma ina ga dai dukanmu muna sanar da cewa ba a taɓa yi wa manzon Allah wahayin Qur'ani a bacci ba ko? Ba a taɓa yi ba ko aya ɗaya, ballantana sura. Amma akan mai wahayin wasu al'amura, yana tashi ya ce an mun wahayin kaza ko an nuna mun kaza. So daga ciki suka ce ba mu san me yake faruwa ba, shi yasa ba ma tashin ma'aiki alaihi salatu wassalam idan yana bacci. Jama'a, ko wanda zai iya ɗaukar wannan matsayin a cikin al'umma? Na'am.
Khususiyya.
Khususiya ce ta manzo Allah. To mu dawo kan tambaya ta, akwai wanda zai ɗauka cikin al'umma? Babu. A waye zai ɗauka? In yana bacci kada ta shi, ba a san me yake, tabbas ba a san me yake faruwa ba. Amma ko ma menene dai, in lokacin misali sallah ne ko na abu, kawai ya tashi ya kyala abin nan, ƙarya ce kawai, ba abin da zai canza, ƙarya ce. Jayi. Yake cewa ba mu san me yake faruwa ba a cikin baccin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yace falamma staiqadha Umaru wa ra'a ma asaba an-nas wa kana rajulan jaldan. Yake cewa da Umar ya farka, shine na huɗu ba, da ya ga abin da ya faru da mutane, ya ga kowa a kwance, sai aka gaya mana wani matsayin Umar da zai sa ba za mu yi mamakin matsayin da ya ɗauka. Yace wa kana rajulan jaldan, mutum ne da ba ya da dungu, ba wani ɓoye-ɓoye. Suna abin nan baki sunansa baki, sunansa fari ko kalar safari sunan safari. Ci a ce yana gadi yana ɗan haske, so zai abin da so babu Umar a cikin wannan. Dan asali jalada shine saraha, shine irin kaifi guda. Mun gane? So suna ɗaukar jalada a matsayin ƙarfi, ba ma dai jalada shine mutum ya zama kaifi ɗaya. Yace fa kabbara wa rafa'a sautahu bit takbir. Umar sai ya kabbara, ya ɗaukaka sautinsa da kabbara, irin yayi kabbara da buɗaɗɗiyar murya, Allahu akbar. Bai dai zo ya ce manzo Allah ya tashi ba ko? Sannan kuma hayaniya tabbas ko da ba ta Umar ba, tunda mutane sun fara harkoki, zafin ranar kanta ta tashi ma'aiki alaihi salam, ballantana sauran al'amura. To amma la'alla wannan yana cikin gabar da ya kamata a ce mun lura da shi, shine shin ya halasta a tashi mutum in yana bacci? Mu aji ba na manzan Allah ba alaihi salatu wassalam. Ya halasta mutum na bacci a tashe shi saboda wata maslaha ta duniya ko ta lahira? Ta duniya misali, zaka biya shi bashinsa, ya halasta ka tashe shi. Ta lahira, la'alla wani abu na lahira zai kubuce masa kamar sallah, ya halasta ka tashe shi? Sallan nan ta farilla ko ta nafila duka ba matsala. Na'am, da Allah dan mun tafsili, ban so mu ta yawo.
Na nafila in shi ka tada shi.
Eh, jayyid, in ba shi ba ne fa.
In iyalin sai ma iyali.
Sharaɗin kawai shine idan ba mata ne da miji ba. In ba mata ne da miji ba, ba wanda aka ce ka matsa mai ko ka nemi ka tashe shi don ya sallan nafila.
Sai dai in shi ya saka. Amma mata da miji, ingantaccen hadisi, manzo Allah addu'a yayi a cikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu ra'an qama min al-layli thumma ayqaza ahlahu, wa rahimallahu imra'atan qamat min al-layli fa ayqadhat zawjaha, fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma. Kamar yadda ya zo a ɗaya ɓangaren, Allah ya rahama, Allah ya jikan, Allah ya ɗaukaka matsayin duk mijin da ya tashi da dare zai yi sallah, sai ya tashi matarsa ta yi sallah. In ta ƙi, ya ɗan shafa ruwa a fuskarta. Iyakarta kenan, nan za a tsaya, shafa ruwa a fuska. To babu wani batun ai dan bai ai kaza. In an tashi an tashi, in ba tashi bai ƙyale mutane ya je ya sallar shi. Manzo Allah yana qiyamul laili, thuluthul dare, rubu'in dare, kusan nisfin dare. Aisha na kwance a gabansa sallallahu alaihi wasallam, bai matsa mata da sai ta tashi ta yi sallah tare da shi. Bal ma hawan lokaci sai ya zo yin sujjada zai dan ture kafarta, sai ta nade kafar, saboda jimawar da yake a tsaye yana sallah. Ta ce idan ya jima yana tsaye a sallah sai ta ji ta takura, sai ta miƙe kafarta. In ya zo yin sujjada zai taba kafar, sai ta ƙara nadewa. Wanda kaga wannan ke nuna maka idan an tashi an yi fa biha wa ni'ma. Mun gane? Amma dai ta ce kafin ya fita masallaci yana tashin ta ta yi wutiri ko ta yi raka'atul fajr kafin a yi sallar asuba. So in ba wannan alaƙar ba, babu wani abin da zai sa ka tashi mutum a sallar nafila, sai dai in shi ya ce ka tashe shi. Haka malamai suka ambata. Sa'annan in sallar farilla ce kuma, wannan ya halasta uba ya tashi ‘ya'yansa, babu wani sharaɗi, bal wajibi ne uba ya tashi ‘ya'yansa bacci, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabin Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Haka Allah ya ba annabi Isma'il alaihi salam yake cewa fil kitabi Isma'ila innahu kana siddiqan nabiyya.
كان صادق الوعد.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. محل الشاهد يأمر أهله بالصلاة، yana umartar iyalansa da yin sallah wanda take ta wajibi. Bal suna ce inda abin yake wajibi shine inda Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. So tilas ne a tashi iyalai su yi sallah, mazan su da matan su. Mun gane? Wannan nauyin kuma yana kan mai gidan ne sama da zamtowarsa wajibi akan uwar gidan. Mai gidan shi Allah zai tambaya akan wannan al'amar. So a dai dunkule suna cewa in za mu dunkule qadiyyan nan shine za a umarci mutum yayi sallah ta wajibi in ta kama a tashe shi. Tashi na a kira sunansa, a yi kabbara, a kwankwasa mai ƙofa, dan ja mayafinsa, shafa mai ruwa a fuska. In a sallar wajibi ne ya halasta uba wa 'ya'yansa duk waɗannan abubuwa. A sallar mustahabbi ko ta sunna ko wani abu na tatawwu'i, miji zai iya wa matarsa. Ko ma bayan haka ba ruwanka dan za ka yi ƙiyamun laili kuna tare da sauran gayu a shago kuna kwana, da ce wai sai sun tashi sun yi sallah, ko ka dinga ganin su arna ne, ko kuma ka dinga ɗaga sauti da karatun Ƙur'ani saboda kadde su ji daɗin baccin. In ma ba a yi sallar ba dai ba za a yi baccin cikin lalama ba. Wannan saɓa wa Allah ne. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya haramta haka a aikace, sannan kuma ya yi ishara akan yin hakan shiga hakkin waɗannan mutane. Shi sa gaskiya nakan nanata kuma ba zan daina nanatawa ba, saboda haka malamai suka ambata wanda za su sa lasifika a masallaci da dare su kwana suna karatun Ƙur'ani, wallahi akwai yiwuwar a biyo su bashi. Bashi nake nufi, ina nufin mutanen da suka hana bacci. Bacci Allah ya halicci dare dan ayi. Waja'alna nawmakum subatan waja'alna al-laila libasan. Sannan Ubangiji ya sa dare dan ayi wannan bacci. So ba wai kishin addini ba ne ko san Qur'ani mutum ya zo ya shi kadai a masallaci ko su uku za su yi musaffa su sa lasifika, sauran jama'a haka dai tun suna dan ji ana dan sha'awa har mutum ya ji abin ya gagare shi. Wallahi ko jama'a ba su takura ba, mutumin nan za a biyo shi bashi idan an zo aka haɗa ladan karatun da kuma mutanen da ya zalunta, kar ya ga karatun Qur'ani yayi, za a iya shiga a biyo mutum bashi. So shi yasa yake da kyau ko da abu mutum zai yi da sunan addini ya dinga lura da masalih na sauran jama'ar da yake tare da su. Ina laifi idan na zo na zauna misali ni ɗaya cikin masallacin nan ban sa lasifika ba, na ta karatu na har asubahi.
Ba dai ni nake son ladan ba jama'a, insha Allah zan same shi in na yi dan Allah. To amma yanzu idan na zo na sa misali na karaɗe unguwa, a hakan sai kamar rasa mai mutum yake nema ne. A so nake in gaya wa 'yan unguwan nan nima ba ƙaramin ƙwaro ba ne a karatun Qur'ani, ko me ake nufi misali da wannan? Sai ka rasa hadafin abu. To zahiri dai gaskiya yin abu dan Allah, mutum ya kiyaye abinsa tsakaninsa da ubangijinsa. Bar Allah yana yaban masu ɓoye ibada kamar yadda suka kawo an gane da Annabi Zakariya, inna da rabbahu nida'an khafiyan. So ana san irin wannan. Manzo Allah ya faɗi cikin hadisi yake cewa inna Allah yuhibbul 'abda at-taqiyyal qawiyyal khafi. Allah na son bawa mai tsoron Allah, sannan jarimi kuma mai ɓoye ayyukan alkhairi. A babin sadaka Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara. Inda za ku ɓoye su a babukan ayyukan alkhairin nan, mutum ya dinga ya faki idan mutane wani abin lada ya fi irin wannan, ya fi kai mutum aljanna cikin ƙanƙanin lokaci, sama da sai ka zo ka tallata ka kururuta abin ka kowa ya sani. Wannan kansa rage lada yake wa mutane a abubuwa da yawa. To gaskiya na san ba za mu iya kai ƙarshen hadisin ba, za mu tsaya a nan. Sauran abubuwan da suke da alaƙa da hadisin insha Allah za ku tattauna da malamin Allah ya dawo wasa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam. Rabbal alamin.
Idan mutum ya rasa ruwa, kuma ce akwai ruwa, amma kuma in ya ce zai yi taimama, ruwan zai cuta, in zai wanka, ruwan zai cutar da shi.
Eh, zai cutar da shi ko zai kare?
Eh, zai akwai ruwan, ba zai kare ba, zai cutar da shi, amma akwai ruwan.
Shine sai abin da wancan mutumin yayi, sahabin can da aka sa ya yi amfani da ruwa, ƙarshe ya zo ya illatar da shi. In ya san zai cutu, yana ji a jikinsa zai cutu, ya haƙura kare ya amfani da wannan ruwa.
Sai ya taimama.
Ya yi taimama.
Eh, kamar na magana na sanar ƙara mata a magana in shi na Amr bin As, shi yayi ne na ta kace.
Amr bin al-As alwalai.
Bai taimama.
Bai yi taimama ba.
To me yasa bai wankan ba?
Saboda ba zai iya amfani da ruwa ya jika jikinsa ba, amma zai iya jika gabobin alwala hankali kwanci.
Eh, to shi ne ce dole sai an wannan matakan kenan, shi wancan ma.
A ba sai an bi wannan matakan ba. In mutum ya alwala ta yi, in mutum ya yi taimama ta yi.
Dole ne, okay, shi ne kuma.
Eh, dama abu uku kowanne yana wakiltar wani: wanka, taimama, alwala. Duk wanda dalilinsa ya zo sai ɗayan bai samu ba saboda wani dalili, za ka iya yin ɗaya. So suna ɗan juyawa tsakaninsu insha Allah. Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Bayan ya da sallah ya dawo ya samu ruwa da zai iya abin da zai gama
A dama zai yi wankan nan, wankan nan yana nan, zai wanka. Akwai qadiyyar da mun yi batunta a babin alwala. Yanzu misali an rasa ruwa a tsakani, madauka a masallacin nan an ta dan zazzagawa ana so a yi alwala, ba a samu ruwan alwala ba. Su haka dai wasu suka dan daure saboda za a shiga sallah, aka yi taimama. Ana cikin sallah kawai sai aka ji ruwa fa ya sauko, misali ruwa a famfo yana ta zubowa. A mazhaba alwalar duk wanda ya taimama ta karye daga sakowar ruwan nan. Amma inda ba mazhaba ba, za ka ci gaba da sallah in har ka riga ka fara, kawai sai ka yi sallama shi ke, ba za ta karye ba tunda abin da ke karye alwala bai zo ba. Haka za a kammala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.